To tsokacin shine kada a riƙa tuya ana mantawa da albasa. A ɓangaren rayuwa ta marayu, a riƙa yin haƙuri. Na san da damanmu wasu kaɗan suka sani, ƙila mun fi ku sanin wasu abubuwa. Kai ma kuma ƙila kana tare da mutum sai a ce ba shi, kuma ya bari da yawa. Wancan ma yana tare da wani ba shi, ya bari da yawa. Kuma abin da ya sa na ce kaɗan za ku iya sanin wani abu. Wasu abubuwan dole in ka je sai ka ƙila ma ka zubar da hawaye a gurin. Domin kwanaki mun yi tafiya uku, duk a nan cikin Kano, ba tafiya ta naje wani gari Haɗeja ba, ba irin wannan tafiyar ba. A nan cikin garin Kano, ta farko ta fi ja min hankali. Mutum ne muna tare da shi, aminci, mutunci, zumunci, duk gaba ɗaya muna tare da shi, sai Allah ya ɗauke shi. Kuma ana ganin yana harkokin kasuwancinsa kamar mai ƙarfi. Muka je muka zauna, aka bincika, aka duba, sai aka ga gaba ɗaya kayan da ke shago ɗin, mun lissafa miliyan 1 da ɗan wani abu kaɗan. Gaba ɗaya da muka ɗauko takardar bashi sai muka ga abin da ya rage 150,000. Kuma yana da 'ya'ya 10. Amma kafin ya rasu, gani ake yana harkoki, ashe harkokin jama'a ne. Saboda zai karɓa ya mayar, ba ganewa ake ba za a bashi, an yadda ba zai cuta ba. Allah ya zo ya ɗauke shi. Muka je lissafi, wane 100,000 kaza, wane 100,000 kaza, sai muka ga kuɗi gaba ɗaya dawo 150,000. Ga 'ya'ya 10 wani abu ya bari. Kaga tufka ta warware. Ga matansa biyu, kuma suna jiran menene rumfarsa ta shago aka bari. A gabansu muka yi. Muka taro wanda ya kamata da yaran nasa na kasuwa, ashe duk an daɗe da karyewa ba a gane ba. Amma watakila iyakacinka Allahu akbar nawa ka kawo a kai musu. To wannan haɗarin ya kamata mu ji tsoron Allah mu duba. Da a ce kai ne ka bar 'ya'yan ba ran nan, abin da za a yi cefanen ran nan ba shi. Ba mu muka ce a taimaki marayu ba, Allah ne. Gaskiya kar mu riƙa mantawa da wannan matsalai. Duk lalacewar mu ta kowane iri ma a unguwa, wannan yana daga cikin alaƙar lalace mu. Da muna da tsari, ba sai an mutu za a ɗauki mataki ba. Ana da lafiyar ana harkoki, in aka yi ɗan asusu ana jefarwa ana ajewa, wata rana sai ku ga kuɗi mai yawa, sai a zauna a yi nazari a unguwa kaza, a layi kaza, a gidan suwa na akwai marayu. Na sha faɗi yanzu in mutum ya mutu, tsakaninmu da gidan nan mu je mu ci sadakar uku ko bakwai. Kuma da an miƙo ma 20 sokewa za ka yi. Shin kana jin 20 nawa mamacin ya bawa marayu? Dan Allah idan muna rayuwa, wanda Allah ya sassauta wa rayuwa, a riƙa tuna wannan ɓangaren. Yanzu kai fa da kai kuma babu ku sani ba jama'a, mu masu ran muna numfashi, wani fa bai iya wa yaransa ɗinkin. Haka ne? A'a, kar ka fara cewa nawa ne. Labari na nesa nake kai shi ba kusa ba. Ka ji na kusa da ni ya fara yo nawa ne, da na faɗi mataccen bai ce komai ba. Ya kamata mu riƙa tunawa, ba san gawa farko ba. Kuma kai kana da ‘ya'yan, kana da ranka, ka kase musu ɗinki, to ina da wancan ba iyayen. Dan Allah, wanda Allah ya sassauta wa rayuwa, wanda Allah ya sassauta wa rayuwa ya riƙa dubawa. Bari in gaya muku wani abin da ban taɓa gaya muku ba. Kun ga wannan da'awar ba dan Allah ne ya ce a yi ba. Matsalar da muke faɗawa ta fi duk tunaninku. Ka san wani idan kana wa'azin nan, in ya ƙunso matsalarsa ta kuɗi ya zo, sanda zai zo nan kana kwance a gidanka, ba ran Juma'a zai zo ba, ran Lahadi ma zai zo, he ni kaɗai. Saboda tunaninsa in ya zo kana da awa kuɗi, in baka bashi kuɗi ba to ta ƙarya kake, ba dan Allah kake ba. Kai barin gaya muku, akwai waɗanda suke karyewa a kasuwa, daga mu sai su sai Allah suke zuwa mu taimake su. Kasuwarsa ce ta karye. Kai barin gaya muku, ba ma wai a nan iya wanda ake tare da su ba, har daga wata jiha a cikin azumin nan wani ya kira ni, yana da shagonsa abu ya lalace, da Allah ya za a yi in dafa masa.
Saboda ka san ni kamar ina da injin kuɗi a cikin gidan nan, shi yasa. Ka ƙiwa mutum ya ce da awaka ta ƙarya kake ba dan Allah kake ba. Kuma shi bai da fasalin ko ina da sana'ar ribar da take kawowa ta riƙe ni, ta riƙe ba ni babu, ta riƙe iyalin, babu wannan. Kuma kafin ya karye ban san shi ba fa yadda ya karye. Saboda haka irin wannan abu, wannan da'awar da kake gani bakin jininta kawai sai dai Allah ne ya fidda kai a ciki. Saboda me? Kai kullum a cikin kuɗi kake. In mutum ya zo ba kai masa ba, tashin hankali. Daga na gaya muku rana wani yadda ya shigo karan nan fa, wai ya zo da almajirai zai wuce Adamawa, wai kuɗin mota daga Katsina ya ce mun ya tone kuɗin mota ya ƙare masa a Kano zai wuce Adamawa da almajiransa, amma kuɗin motar da za su tafi Adamawa da shi da almajiran yake so in bashi. Nan take instantly. Da almajirai, kaga to 40,000 a waje na wata tsiya ne? Ko baka sanni ba ne? Kaji wani yaro kai. To wannan matsalolin jama'a dole muke rasa yadda za mu yi da su. In ka hana mutum, ba wani ka hana ba, shi bai yadda babu ba ne. Kawai hana shi kai. Bai yadda ba. Na gaya muku maganan nan cewa har waya ana yi min cewa ina kai mutane maka, wani ya ce zai kawo min tsohon san kai shi maka. Ba magana kuɗin cefa ne ba. Yo ni na san iya zuwa na ma. Allah na tuwa rimin ke ba zan iya ƙirga zuwa na. Rimin ke ba kake ko? Wallahi malam ba wasa muke ba, daga jihohi mu ce wai ya ji labarin ina kai mutane maka, saboda haka ga babansa nan zai turo shi daga Sokoto ba. In ya zo da ni ko hanyar dora shi a jirgi ya wuce. Iya hankalin kenan da tunanin. To mu ba ku yi mana kwamitin ɗin da za mu taimaki marayu. Can wani a sama yana son jari, wani yana son kai shi maka. Kullum fa haka ake cikin wannan abu. Ku kalli musifar da mutane suke ciki. Yanzu kun san a Kano a wannan azumin akwai gurin da mata suka je suka yi layi wata unguwa nan kusa da mu. A wajen kokowa da na bincika ɗan unguwar na ce wai me ake rabawa a gurin, ya ce a tamface kuma gadagalli take kome. To tana kaiwa nawa, ina masu harkar sutura? 1,200 da 500 tsadarta kenan. A wurin kokowar wannan atamfar jaririn ta ya faɗo aka take shi ya mutu. A ban layin ku ne ko malam? To sai ka faɗi ka tona kanka asiri kai shiru mana, sai ka faɗi unguwar ko baka wa'azi ne kai? To yanzu haɗari ƙarshen ta mijinta ma in bai san ta tafi neman wannan abin ba, ta je ta kaso mai jariri a gurin ƙarshen ta in bai sani ba. Akan atamfar 1,200. Haka ake cikin wannan talaucin. Dan Allah idan Allah ya sassauta maka, ka riƙa tunawa da marayu. Kuma da Allah zai sa wani mai kuɗin ya ce duk irin wannan neman taimakon da aka yi mana ko dare ko rana a ce mu tura wurinsa, mu ba shi wata biyu mu gani. To ka san ko manajan banki nake yi sai an ƙure ni. Balle sana'ar da Allah na tuba ga ta nan dai Allah mun gode. To wannan matsalar da kuke gani ta da matsalar ta wallahi ta wuce tunaninka. Wallahi mutum diran mikiya zai maka kwatsam daga wata jihar ko da daddare ko da rana ya zo ya ce maka bai da kuɗin mota koma. Kana da imani? Ai shi imani kawai ka bashi. Mu ko bai san hatsaniyar da take tare da mu ba ta me cire mun ta gidan na irin wannan marayin da aka ba mana. Yanzu misali ɗaya ne muku, mutum ya mutu ana gani yana harkoki, sanda yake rayuwa zai taimake shi. To mun je mun yi lissafi mun ga kaya nan na miliyoyi, amma mun buga abin da ya fita 150 kawai. Iya nasa. Ana a cikin 150 ɗin mako? Kai da kai muka yi zaman mako? An biyo bashin 180 ma kaji a ƙasa, an yi zero kenan. An yi zero. Kuma muna nan idan wani kiran aka yi mana ba yadda za mu iya, saboda me in ka ce dogo zo gajere zo, shi ma cewa zai yau ma bai ce fa ne ba. Ka ji matsalai. Saboda haka a riƙa tunawa da wannan layin tsakani da Allah. Mutane na cikin duk matar da ta je akan atamfar 1,200 ta kaso jaririnta, wata kuma ma a so mata fada gurin na ji an ce babban matar 1,200, saboda rashin taimakekeniyar da ya kamata.
Dan Allah mu riƙa tausaya, mu tsaya mu tuna harkokin marayun nan. Domin gaskiyar magana kai free kake, ba ka jin irin wanda kuma muke gaya muku masu neman taimakon namu ba ma marayun ba ne fa wasu.
Na da ƙwarai.
Ga ko marayun mu kullum muna kwana da su a zuciyarmu muna tashi ba yadda ka iya.
Ai tare ake da su, an san su.
An san su. Shi ko mai diran mikiya wanda zai zo daga haɗe da kaga ba sanin sa muka yi ba. Baka ba shi ba ya ce ba dan Allah kake ba. Dan Allah mu riƙa gyara wannan matsalar, mu riƙa tunawa. Ba ce aka yi dole ka ɗebi abin da ka mallaka mai yawa ka bayar ba, amma da za a yi tsari duk abin da ya wargaje mana zama unguwa unguwa da ana wannan tsarin, wallahi da musifar bata zama haka ba. Tsakaninka da mutane kawai in mai gidan ya mutu an zo Allah ya ji kanwa na, Allah ya ji kanwa na, kai kai ji mutuwa kwatsam, kai mun tashi kenan. Kuma kaga ana zaman makokin da ya kai kwana 3 ma ana dahowa daga gidan a fito da shi. Dan Allah dan Annabi sun fa zama marayu. To wannan shine nasihar da zan yi.
Ta yi daidai.
Allah kuma ya sa a gyara. Da ana ba da aran layi da na ba wani layi na wata ɗaya. Allah ka ji.
Ya ji hatsaniyar da kake ji.
Ya ji a tsariyar don badan ma Allah ya sa mun ban da hawan jini mai yawa. To ba ni ba ni ne fa. Ah, ka ji mara Yusufu, ashe an sa lambar kama kai. Allah ya taimaka ka rage mun aiki. To, ai kai kila zagi kawai za a yi mako? To, ka ji kuma da kuka ɗan kara lamba ku kenan. Shi ma bai tsira ba. To saboda haka gaskiya wannan bangon shine nake so nasiha, Allah ya sa kuma mutuna tunani mai kyau.